To dan kai delete all ɗin Aliya Abba Gida Gida a harkar social media ɓangaren Facebook, ai ba kana nufin ka rufe tafiyar Kwankwasiya ko tafiyar Abba Gida Gida ba ne. Saboda haka Aliya Abba Gida Gida sun fi miliyan 1. Kuma mu mun gode Allah, kaf tsari na siyasa wanda suke jihar Kano, wanda suke ma ƙasa baki ɗaya, wala PDP, wala APC, wala APGA, wala kowace jam'iyya ce, mu da muke jam'iyyar NNPP tsagin Kwankwasiya, muna gode Allah cewa mun fi mutanen nan 'yan social media, mun fi mutanen nan ƙarfi a duk wata kafa ta yaɗa labarai. Kuma ni ba inda ma abin yake ƙara burge ni, duk inda ka hau social media ko yanzu da ake maganganu ake rigingimu na irin 'yan takarkarin ciyaman, kansala, wane ne, zaka ga cewa duk inda ka motsa 'yan Kwankwasiya kaɗai ake talla.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Kuna tare da Muhammad Ibrahim Inkiya Aliya Abba Gida Gida ya kasai.
Me yake tafi da kai?
Abin da yake tafi da ni shine wa'annan mutanen na shigo in ja musu kunne.
Waɗannan mutane?
Wannan mutanen marasa daraja. A duk inda aka ga Aliya Abba Gida Gida yana magana, an san akan wa'anne yake magana. Ina magana ne akan makaku, mutane marasa tauhidi, marasa ɗaukar tawakkali a jihar Kano, mutanen da suka jefa talakawa cikin halin da suke ciki a yanzu na tsadar rayuwa, na kunci, mutanen da suka je suka kawo mana talla mara kyau, aka zo aka yi talla ni amma ina ƙara gode Allah cewa al'ummar jihar Kano ba su bi wannan tsari ba, tsari da aka halakar da al'ummar ƙasa, al'ummar jihar Kano ba su bi shi ba. To saboda haka ba abin da za mu ce da Kanawa sai godiya. To Kanawa, yaron ku, ɗanku Aliya Abba Gida Gida, Aliya matashin ɗan Kwankwasiya ne, kuma na gode Allah da ya yi wani a tsarin Kwankwasiya nake yaƙi da wa'annan mutanen marasa daraja. Kuma ko yau ko gobe na faɗa na ƙara faɗa, duk wanda kaji an cewa da shi makakke dan jam'iyyar APC, Aliya Abba Gida Gida shine ya sa mai makakke. Saboda haka ba zan kuma daina cewa da mutanen nan makakku ba ne ba har nan har kowane lokaci. Da suka je suka yi reporting aka rufe min Facebook account ɗina wanda nake amfani da shi mai suna Aliya Kano Muryar Kwankwasiya, suka yi reporting, suka yi ta reporting ɗina. Ni ban ma san suna reporting ɗina ba, saboda da na yi post sauka nake yi. Suka yi ta reporting, suka yi ta reporting, wai Facebook suka yi min delete all. To dan kai delete all ɗin Aliya Abba Gida Gida a harkar social media ɓangaren Facebook, ai ba kana nufin ka rufe tafiyar Kwankwasiya ko tafiyar Abba Gida Gida ba ne. Saboda haka Aliya Abba Gida Gida sun fi miliyan 1. Kuma mu mun gode Allah, kaf tsari na siyasa wanda suke jihar Kano, wanda suke ma ƙasa baki ɗaya, wala PDP, wala APC, wala APGA, wala kowace jam'iyya ce, mu da muke jam'iyyar NNPP tsagin Kwankwasiya, muna gode Allah cewa mun fi mutanen nan 'yan social media, mun fi mutanen nan ƙarfi a duk wata kafa ta yaɗa labarai. Kuma ni ba inda ma abin yake ƙara burge ni, duk inda ka hau social media ko yanzu da ake maganganu ake rigingimu na irin 'yan takarkarin ciyaman, kansala, wane ne, zaka ga cewa duk inda ka motsa 'yan Kwankwasiya kaɗai ake talla. Har yau na ce ni a kawo mun ɗan ƙaramar hukuma guda wanda yake na jam'iyyar wa'annan makakkun wanda ya fito takarar kansila ko ciyaman. To ba za su fito ba. Sakamakon abin da yasa ba su fito ba, sun san shugabancinsu na ƙasa bai tsina wa talaka komai ba illa talaka da ya jefa shi cikin masifa, ya jefa talaka cikin halin haula'i. Saboda haka mai hankali dai, kamar yadda jagoran mu ya faɗa, yanzu mai hankali zai je ya ɗauki hannunsa, ya ɗauki ƙuri'a sai dangulawa an can mutanen marasa daraja. Ba ta yadda za a yi mai hankali.
Wai Aliya, kana da tabbacin ba zargi kake ba cewar su suka yi reporting aka rufe maka?
Ba na zargi, ba na zargi, saboda duk duniya ba su da wanda suke hamayya da shi a tsagen tafiyar Kwankwasiya a cikin matasa sama da Aliya Abba Gida Gida. In dai kana harkar social media, kaf APC ba wanda suke adawa da shi ta siyasa sama da ni matashi dan Kwankwasiya Aliya Abba Gida Gida. Kuma wannan ba zai hana cewa in ci gaba da kwankwatse wa'annan mutanen ba, ba zai hana ni in ci gaba da rusa wa'annan mutanen ba, tunda makaku ne, ba su da daraja. Da wannan kuma nake so in yaba wa dan majalisar tarayya wanda yake karamar hukumar birni, Injiniya Ibrahim Sigir Koki. Wannan dan majalisar tarayya babu abin da za mu ce da Allah sai dai godiya, yana mana abubuwa fiye da yanda kake tunani. Ni a matsayina na Aliya Abba Gida Gida, matashin dan siyasa mazaunin unguwar Yakasai, ban taɓa tunanin dan majalisar nan zai abubuwan alheri da yake ta yi haka ba. Kaga wannan dan majalisar ya riƙe matasa, wannan dan majalisar aikace aikacen da yake kawo, ni hasali ma sai in ce karamar hukumar birni bashi muke, wannan dan majalisa bashi yake bin mu, ba mu muke bin sa bashi ba, saboda abubuwan da yake mana sun wuce inda muke tunani. Har
Rike matasa shine aikin dan majalisa, ba kai kuduri ba?
Ai ya kakkai kuduri. Kaɗan daga cikin aikace aikacensa a ƙaramar hukumar birni, ya yi mana titina wannan dan majalisa. Wannan dan majalisa ya yi mana harkar bohol. Wannan dan majalisa a ɓangaren matasa ya raba mana abubuwan hawa. Saboda haka wannan dan majalisa mu ba abin da muke kiransa da shi illa sunansa.
Gwamnan municipal mai koyi da gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, saboda wannan ɗan majalisa ga ɗaya a gurin jagoran mu Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Saboda haka da Abba Gida Gida da wannan ɗan majalisa Injiniya Sagiru Ƙoƙi, dukkan su 'ya'yan Rabiu Musa Kwankwaso ne. Dukkan wani abin alheri da zaka ga suna yi, suna koyi da Rabiu Musa Kwankwaso ne. Saboda haka babu abin da zamu ce da Allah sai godiya. Kuma gare ku makaku, tunda kun taro match, kun tare, kun rufe min account na mai suna Aliya Kano Murya Kwankwasiya, to wallahi kun taro match. Yaƙin yanzu aka fara, kuma yanzu za a saka wasan. Wasan ne yanzu za a fara, ba ma a fara ba. Ni da ku shege ka fasa mun dinga yi kenan. Salamu alaikum.